Ya gudun sassaƙa zauren malo.
Ku yi haƙuri, kun ji ko? Kun ga na zo da wuri yau, ai na zo latti yau. Tayan motar ne ta ɗan samu damuwa, shine ɗan tsaya aka ɗan gyara haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam Habiba.
Oh. Alhaji, lafiya? Wannan tagumi haka?
Hai.
Kwana biyu gaba ɗaya ba ma jin daɗin ganin ka a yanayin da ka shiga?
Gaskiya ne, gaskiya ba lafiya ba. Abubuwa sun tsaya cik.
Subhanallahi.
Babu gaba babu baya. Kuma babban abin da ya fi damuna shine munanan mafarkai da nake yi.
Wani irin mafarki kenan?
Shi mafarki ne dai ga su nan dai ba daɗi gaskiya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, Alhaji, ka yawaita yin istighfari da sauran addu'o'i. Insha Allahu Allah zai kawo mafita. Duk abin da ka ga yayi zafi, maganin shi Allah. Duk jarabawan da bawa ya shiga, idan ya tsananta addu'o'i da sauransu, Allah insha Allahu zai kawo mai mafita. Mu ma za mu taya ka da addu'a in Allah ya yarda.
To, na gode.
Allah ya kawo mana mafita. Za ka fita?
Eh, sai na dawo hajiya.
To, Allah ya tsare.
Sai na dawo.
Faruk, asibitin da muka je da kai, gaskiya ni ban yarda da ingancinsu ba, saboda ya kasa gano dalilin da ya hana mu haihuwa.
To yanzu ya kike so a yi?
Wannan karan ni zan zaɓi asibitin da ya kamata mu je, saboda gaskiya Faruk na gaji. Na maka duk wani uzurin da ya kamata na maka, amma ka gagara taɓuka komai.
Rufaida, ba wai na gagara taɓuka komai ba ne. Allah shi ne bai yi niyyar bani haihuwa ba a cikin wannan lokacin. Kuma ba dan na masa laifi ba, sai dan ya gwada imani na.
To tawakkaltu sarkin tawakkali. To wallahi tallahi ni ba zan taɓa zama lusarar mace ba. Ni yanzu ma nake so ka tashi mu tafi asibiti.
Haka yayi maki? To mu je.
A'a, momi kun dawo? Oyoyo, san da dawowa. A'a, ya na ji hannun ki yana ƙanshin tsire. A'a.
Hajjaji Makatu.
Ya na ji hannun ki yana ƙanshin tsire, momi. A'a, Hafiz.
Eh, barka Eh wallahi.
Kun dawo ne? Ya na ji hannun momi yana ƙanshin tsire.
Wallahi mun taho a hanya ne suka ɗin ga mai nama haka suka ce suna so.
A'a.
To shine sai na tsaya na sai musu.
Kai Hafiz, wallahi ka kyauta. Ai ni ka san a koda yaushe ina son yaran nan a lokacin da suka nemi abu su samu.
Gaskiya ne Hajiya.
Ka kyauta wallahi Hafiz.
Gaskiya ne Hajiya.
Na gode sosai.
Yawa Hajiya.
Sannunku da dawowa.
Yawa Hajiya.
Mu shiga ku huta ko?
Yawa Hajiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba?
Hafsat.
Na'am. Bismillah.
Kun dawo makaranta?
Eh, na dawo.
In ce lafiya dai ba wani abu ko?
Ne to gaskiya ina cikin matsala 'yan kwana biyu ne.
Matsala kuma?
Mm.
To wata irin matsala?
Bai wuce ganin ka da nake cikin damuwa ba ko da yaushe. Ba ma jin daɗin yanayin da muke ganin ka ni da Umma.
Hafsat kenan. A gaskiya dole ne ku gani cikin matsala. A 'yan kwanukan nan ba abin da nake yi sai dai asara. A jere a jere, wani na bin wani. Akwai mafarkin da duk in na yi to sai na yi asara. To kin ga ko dole in zama cikin matsala saboda ina tsoron halin da za mu samu kanmu a ciki nan gaba.
Baba, ka kasance mai haƙuri a koda yaushe. Inna Allaha ma'a sabirin wa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana tare da mai haƙuri. Kar ka zama mai sa damuwa a zuciyanka, addu'a tana maganin komai.
Haka ne. Na gode. Tashi ki tafi. Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Ina fata duk an ɗauki jinin naku ko? Gwaje-gwajen da ya kamata an yi. To alhamdulillah. To in Allah ya kai mu rana ita yau sai ku dawo domin ku karɓi sakamakon naku.
Likita, wani irin kuma sai rana ita yau? Ka san yadda na ƙosa kuwa likita? Ka san yadda na ƙagu na ga wannan sakamakon?
Haba, ai wannan aikin namu baya buƙatan gaugawa. Yana buƙatan nazari ne tare da bincike. Domin musamman ma wannan matsalar naku yana buƙatan a yi bincike sosai don a gano me problem ɗinku. Baya buƙatan gaugawa. Don haka ku yi haƙuri sai in Allah ya kai mu rana ita yau sai ku dawo. To ma banda abinki, in aka ce yanzu yanzu an yi miki abu an baki ba tare da bincike ba, ai sai ki ɗauke mu ba mu san aikinmu ba. Yana buƙatar nazari, musamman irin wannan abin da ya haka ku yi haƙuri. Eh, dai fatan Allah ya sa mu samu sakamako mai kyau yadda ba za a wahala ba.
Shikenan, Allah ya kai mu rana ita yau ɗin.
To a huta lafiya. Eh, to sai an jima.
Allah ya kai mu.
To madalla.
Wallahi tallahi rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Na rantse da girman Allah, idan matsalar daga gare ka yake, wallahi sai ka sake ni.
To kuma in daga gare ki yake fa, me za ki ce?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gimbiya. Sannu, na gode. A kullum ke ba ki rabu da hidima. Yau ki bani wannan in sha, yau ki bani wannan in ci, masoyiya ta bar bege na.
Je ka karɓa ka sha kawai.
To na gode, thank you very much. To ya aka yi ne?
Ina zo da wani ɗan magana ne. Kuma ina tunanin za ta iya ɓata maka rai, amma don Allah ka yi haƙuri.
Shin kina ganin akwai wata magana za ki iya gaya mini har za ta ɓata min rai? Ai babu ita.
Akan maganan haihuwan nan ne. Ba na jin daɗi ko da yaushe idan ka zo cikin gidan nan. Babu wanda zai iya ce maka baba oyoyo. In wuni cikin gidan nan ni kaɗai, ban jin motsin kowa, ban jin daɗin shi, duk da na san cewa haihuwa na Allah ne. Amma ina tunanin cewa wannan laluran ƙila daga gare ni ne. Shi yasa nake so don Allah mu je asibiti domin a yi mana test, a tantance cewa me ke damun mu.
La hawla fi sha'atillahi. Masoyata, ina so ki sani, ni kam dai lafiya ta ƙalau, babu wani abu da yake damuna. Kai in taƙaice miki ma, wancan gidan kar ki manta yara na biyu a gare ta tare da ni. To kuma ya za a zo a ce wai kuma za a je wani asibiti yin wani gwaji?
Shi yasa nake tunanin abun ko daga gare ni ne, gara mu je mu tabbatar da gaskiyan al'amari, sai mu san matakin da za a ɗauka.
To, ni yanzu ma kin sa shayi na ya fitar min a rai. Amma tun da haka ne, mutum bai ƙinta mutane. Ina ganin abin da za mu yi, to shi ke ganin za mu je.
Goben Allah ya kai mu.
Kina ganin gobe ya miki?
Insha Allah.
Kin tabbata?
In Allah ya so.
To shi kenan. In Allah ya yarda zan gaya ma Sale direba ya zo da wuri. Za mu je.
Mutumin banza, mutumin wofi kawai. Sha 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 lusari. Wallahi tallahi sai ka sake ni. Don wallahi tallahi ba zan iya zama da mutum mugu irin ka ba. Dan likita ya tabbatar min da cewa kai ne baka haihuwa, amma ka cuce ni, mugu kawai.
Amma na kuma ke Rufaida, wallahi da in sake ki ki je gidan wani, wallahi duk mu mutu tare ana. An daɗe ba. Ke Rufaida!
Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Khadija Abdullahi kamar yadda aka sani, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Sunana Salisu Mai Jamfa kamar yadda kuka sani.
Da farko dai sunana Zulaihat Usman, jaruma a masana'antar Kannywood, wacce kuka fa sani da Hafsat, wato uwar gida a shirinmu mai farin jini Talala.
Muna miƙa jinjina tare da godiya a gare ku bisa ga yadda kuke bibiyan shirye-shiryenmu a koyaushe.
Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri namu mai farin jini.
Zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu, wato Mai Jamfa TV.
Duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Don haka, ku yi subscribe
domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ba da bayan haka,
masu buƙatar a yi musu tallan kamfani,
hajojinsu
ko masana'antunsu, har da ƙananan masana'antu.
Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka.
Mun gode.
Sirrin ɗaka ƙyale shi cikin ɗaka. Zauren Malo. Mai Baya gudun sassaka. Zauren Malo. Saki kowa ka bi ɗagun mai duka. Zauren Malo. Allah shi ne ke raba arzika. Zauren Malo. Sannan kuma shi ke yin ɗaukaka. Zauren Malo. In yayi maka ba mai ƙwace maka. Zauren Malo. Rayuwa mutuwa